Barcelona ta fasa sayar da mai tsaron bayan Ronald Araujo saboda Inigo Martinez zai jinyar mako 4, ji koci Hansi Flick. Araujo ya fara buga Barcelona wasa a bana a da ta doke Barbastro 4-0 ko da Copa del Rey a cikin watan nan. Shine kuma ya canji Martinez a Spanish Super Cup ranar Lahadi. An daɗe ana ta alakanta Araujo da zai koma Juventus, sai dai yanzu mai shekara 25 zai ci gaba da taka leda a Spaniya. Ranar Lahadi Barcelona ta lashe Spanish Super Cup na bana bayan caskara Real Madrid 5-2 a Saudi Arabia. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sauya lokacin da za ta gudanar da gasar cin kofin Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a gida, wato CHAN ta bana. Tun farko an tsara shirya wasan a cikin watan Fabrairun 2025 da za a Kenya da Tanzania da kuma Uganda, yanzu sai cikin Agusta za a yi gasar. An tsara yin wasannin don gwaji a ƙasashen waɗanda za su shirya babbar gasar ta mola ta Afirka 2027. Wannan ce gasa ta takwas da za a buga wadda Najeriya bata taɓa lashewa ba. Manyan ƙungiyoyin wasanni a birnin Los Angeles sun sanar da cewar za su bayar da gudunmuwar miliyoyin dalolin Amurka ga waɗanda gobara ta lamushewa muhalli. Cikin su adda Angel City FC da Chargers da Clippers da Dodgers da Dogs da Galaxy da Sparks da za su bayar da taimakon su ga American Red Cross da gidan kashe gobara na birnin. Idan na shiga ƙwallon tennis, Katie Boulter ta kai zagaye na biyu a Australian Open bayan da ta doke Rebecca Marino. Ita ma Emma Raducanu ta kai bantanta sakamakon da ta fitar da Ekaterina Alexandrova. Shi kuwa Cameron Norrie ya yi ban kwana da gasar ta bana bayan da Matteo Berrettini ya doke shi da cin 6-7 da 6-4 da 6-1 da kuma 6-3. A gobe Laraba ne za a ci gaba da karawar zagaye na biyu a gasar ta Australian Open. Nick Kyrgios ya ce bai ji daɗi ba da aka yi waje da shi a Australian Open a kakan nan bayan da tun farko ya sa rai. Kyrgios ya sha kashi na hannun Jacob Fearnley da cin 7-6 da 6-3 da kuma wata 7-6.